Babin da zai koya mana siyasa a matsayinmu na masu goyon baya. Amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon set ɗin da suka goyi bayan su aka yi yaƙin neman zaɓe tare. Ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba, za a bashi mukami ba don koyo ba, don yana tare da mu. Ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya, to ko bai cancanta ba. Wannan haka ake tun daga sama har ƙasa, tun daga karamar hukuma har federal government, haka ake yi. A yau idan za a yi canjin shugaban kasa, sai ya canja dukkan ministoci, dukkan perm sec sai ya canza su. Ko da a cikin su akwai wanda ya kai imanin Umar, sai an canja shi, saboda wannan ya tafi ne gwamnatin baya ce, tilka ummatun qad khalat, shi babu ruwan shi da ita. Ba haka ba ne ba? To shi ko abin da ya kamata a kalla, wa ya cancanta. Ai akwai wanda ya goyi bayan ka, ya yi ta mutunka, amma bai cancanta ba, sai ka bashi haƙuri, ko a bashi kyauta, ko a yi masa wani abin daban, amma ba za a ɗora shi kan amanar jama'a ba, ba za a ɗora shi kan dukiyar jama'a ba, sai in yana da iya riƙon amana. Akwai wanda bai goyi bayan ka ba, amma zai iya riƙe wannan amanar, shikenan sai a kawo shi. Kai ma da ka goyi baya, ka zo ka goyi baya, amma ai ba ka goyi baya ba ne ba dan a baka kujerar maka ko umara ko da a baka fuloti ko da a baka abin nan. Ka goyi baya dan a samu canji a jiha gaba ɗaya. Me yasa miyar da zaka ɗora a gidanka tafi maka muhimmanci sama da abin da ya shafi makomar al'ummar jihar ka gaba ɗaya? Rigar da zaka sa tafi muhimmanci sama da ka zaɓo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar ɓangarorin rayuwa daban-daban. Wato duka mu sai mun koyi siyasa, da shugabanni da waɗanda ake shugabanta.